Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wata kalma ce wadda zan jinjina ta, kuma kalmar kalma ce haɗaɗɗiyar kalma, wadda kalma ce wadda kowane rai yana son wannan kalmar. Duk wani abu mai numfashi yana ƙaunar kalmar nan, kuma kalmar ba a cika faɗinta da wasa ba, domin ko an faɗe ta da wasa takan narke ta zama da gaske. Kalma ce mai daraja, kalma ce mai mahimmanci ga rayuwarmu, ga jinsinmu maza da mata. Wato kalmar so, a lura kalmar so, wace ƙauna, bege, duka yana ƙarƙashin so ne. ‘Yan mata, samari, matsakaita, magidanta, a yi hankali da wannan kalma. A duk lokacin da ka furta ma wata yarinya ko wata bazawara ko ‘yar waye ka ce kana santa, duk da mu dama sau da yawa maza an fi samun rashin karɓuwarta a wajenmu. Menene rashin karɓuwarta? Ba ta kai zuci ba. Kwalliyarta ta burge ka, suturar da ta sa ne ta burge ka, a'a, kalaman magana ta nisa ta burge ce tana son ki. Namiji ɗaya sai ya ce mata sama da 10 yana son su, amma zai wuya, duk da su ma suna yi, ba wai ba sa yi, zai wuya ya mace ta wannan zamanin da ta wannan za ta buɗe baki ta ce tana son mutum, kaga ba da kaga wai wannan son bai cikin zuciyarta. Shi yasa akan samu matsala na cewa a riƙa kange su, ana kare su, ana jawo su a jiki, ana nuna musu wannan ƙaunar, ana nuna musu wannan soyayyar, dan yanzu yanzu za ta ji kawai zuciyarta tana raya mata tana son wani. Yanzu yanzu cikin 'yan sakwanni mace tana da aure ba ba ta da aure ba, amma zuciyar za ta ɗamfara mata son wani, za ta ji tana son wani. Kuma haka yakan biyo bayan sakaci da ko imbiris da halin da matan suke ciki, da abin da suke so a yi musu daidai gwargwado. Ba a da lokacinsu, ba a da ma wani tunanin a zauna da su a fira da su, ba a da wani kawai in an auro mace an auro ta ba ta zama baiwa kawai, sai ka ce dabba ta zama. Ma'amalantar yadda muke ma mata dole sai mun gyara, mun ji tsoron Allah. Ban ce ba su da laifi ba, ban ce mata ba su a kuskure ba, sun ma fi mu kuskura. Amma abin da ake nuna ba shi ne, kai ne ka je ka ɗauko ta a gidansu, ka kai sadaki, ka ce kana santa, aka ɗaura muku aure. Me nata na ba za ta samu lokacinka ba? Me nata da ba za ta samu jin kai da sanyin ido a wajenka ba? Wallahi za ku yi shaida akan maganar da nake. Idan ka ƙirga gida 10 na matan Hausawa, wallahi da wahala ka cire biyu ko uku wadda za ka je ka ga ana ba da haƙƙin da ya kamata na auratayya. Bai da lokacinta, aiki ya masa yawa. Wannan ko maganar nake faɗa, duk kuɗin mutum, duk sarautar mutum, duk waye nashi, duk koma menene, ko talaucin ko me, za ka ga mafi yawa ba mu da lokutan matanmu. To dole sai mun gyara. Mu ma muna da 'ya'ya, mun haifi 'ya'ya mata, kuma wani gidan za su je su yi aure. Shin zai faranta maka rai? Za ka ji daɗin shi a ce ka aurar da 'yarka? Yau 'yarka ta zo ta ce kwata-kwata maganar in zauna da mai gidana mai fira ba ni da shi. Tsakaninka da Allah ba ka so haka?
Ƴarka ta cikinka ta zo ta kawo maka, mijina ba ni da time ɗin shi. You don't have my time. Just 20 minutes da zaka ba matarka ku zauna ku fira, wannan fira ta fatan baki baka da ita. Wallahi ina tausaya mana. Wannan abubuwan da muke ciki na mu'amala da muke da mata, abin ya ɓaci. Shi yasa kullum zaurawan ƙara tara su ake. Idan ko mutum ya fito ya nuna ƙaunar, ya nuna shi ga yadda yake so, ga yadda yake so, a wani ɓangaren su ko su matan shashashu su kuma su nuna ba haka suke so ba. Muna cikin wani hali, ina gaya muku, wallahi azim maza sun yi karanci, mata sun hauhawa, farashin ba, wato mata sun hauhawa. Haka za ku yi ta haƙuri. Shawara zan ba ku, inda ya tsare miki mutuncinki, ya tsare miki darajarki, ya baki abincin da za ki ci, kuma yana kula da ke daidai gwargwado. Ki ta addu'a Allah ya raba mijinki da wannan mugun halin da yake da shi. Ki ta haƙuri, ki ta haƙuri ‘yar uwa, ki daure, ki san ibadar Allah kike, zaman aure ibada ne. Ki nemi ladarki wajen Allah. Kar ki tada hankalinki, kar ki nemi saki, kar ki tada hankalinki dan zai ƙara aure, kar ki tada hankalinki dan ya ce kaza kaza. Ci gaba da addu'a, ki ma 'ya'yanki addu'a, shi ma duk mugun halin shi ki ci gaba da yi masa addu'a. Allah ya tsare shi, ya kawo muku halaliya ku ci. Abin da zafi, mu muka san karan da muke, mu muka san ƙalubalen da ake zuwa mana da shi. Shi yasa wani lokaci za ku ga in na tsinke. Wallahi mu ji tsoron Allah, kuma dole sai Allah ya tambaye mu. Mu kyautata gidajenmu, mu kyautata alaƙoƙinmu. Allah ya sa mu gyara. Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya muku albarka duk inda kuke, muna albarka gaba ɗaya. Ya shirya mu, ya shirya zuriyar mu, ya sa mu gama da duniya lafiya, ya sa mu haɗu aljannar firdausi muna canzan kalamai. Allah ya wadatar da mu, Allah ya azartar da mu, Allah kuma ya ba mu ikon aikata abin da muke faɗa. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.